Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Na samu harkar fim bayan da nake jin labarin ta ba, in ji sabuwar jaruma Fatima Muhammad Fulani. Duk da halin rashin ci gaba da masana'antar fina-finai ta Kannywood ta samu kanta a ciki a 'yan shekarun nan, kusan a kullum sai an samu sababbin masu shigowa ciki, waɗanda suka haɗa da jarumai maza da mata da kuma masu gudanar da wasu ayyukan. Fatima Muhammad Fulani na daga cikin irin waɗannan sabbin fuskar. Ita ma ta shigo ba da daɗewa ba domin ta jarraba sa'a ta daga ko za ta zama babbar jaruma kamar yadda wasu suka shigo kuma suka yi fice aka san su a duniya. Jarumar 'yar shekaru 20 da haihuwa, an haife ta ne a Kano kuma a nan ta yi karatunta na firamare da na sakandare. A halin yanzu tana karatun NCE a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke Kano. A hirar da ta yi da mujallar fim, Fatima ta faɗi dalilinta na shigowa harkar fim da kuma yadda ta samu harkar, inda ta ce, "To ni dai zan iya cewa harkar fim na shigo ta ne domin sha'awa da kuma faɗakarwa. Saboda yadda na ga jarumai suna bayar da gudunmawa wajen wayar da kan al'umma, don haka ne ma na ga zan iya bayar da tawa gudunmawar." To amma dai da mata ni ina da sha'awar na shigo, to saboda karatu. Don haka na san ko a gida ma ba za a banni ba, don haka sai yanzu ne na samu damar shigowa, don yanzu ma ban fi wata 2 zuwa 3 ba. To ko yaya ta yi wajen shigowar? Fatima ta amsa. Dama akwai Abdullahi Ajifafa, shi ne muke magana da shi, yake cewa da ni ya kamata na yi harkar don za ta dace da ni. To kuma da ya tashi yin fim sai ya saka ni a ciki. A lokacin ma ni abin wasa na ɗauke shi, amma dai da Allah ya sa zan yi sai kawai na je na fara. Sabuwar jarumar ta faɗi yadda ta ji a lokacin da aka saka ta a fim. Gaskiya abin ya zo min da bazata, dan sai na ji kamar ba zan iya ba. Amma dai a haka na daure har na yi abin da aka saka ni. Amma dai da na zo yin na biyu sai na ji abin ya fi na baya, dan sai na ji har na saba. Dan har waɗanda suke wajen ma sai suka yi ta mamaki na saboda ƙoƙarin da suka ce na yi. Ya zo yanzu dai ta yi fim biyu, ciki har da wani mai suna Ɗan Malam, inda ta fito a matsayin ƙanwar Sadiq Sani Sadiq, sai kuma So da So, inda ta fito a matsayin budurwa. Bayan waɗannan akwai kuma waƙoƙi da ta yi. Da mujallar fim ta tambaye ta yadda ta samu harkar fim ɗin baki ɗaya, sai ta ce, "To gaskiya na samu harkar fim ɗin ba kamar yadda nake jin ta ba kafin na shigo. Na san dai komai na rayuwa zaka samu mutane na gari kuma akwai waɗanda ba na gari ba. Don haka ni dai da na samu harkar fim abin ya burge ni." Kowane mutum yana da wani buri a harkar da ya saka a gaba. Menene burin Fatima a cikin masana'antar fim? Amsa: To babban buri na dai kamar yadda na faɗa maka a baya shine faɗakarwa. Don haka ina fatan ta fim da zan yi mutane su farka daga abubuwa da suke yi marasa kyau. Don haka nake fatan na zama babbar jaruma da za a sanni a duniya ta hanyar wayar da kan jama'a. Ko Fatima ta taɓa yin aure? To gaskiya ban taɓa yin aure ba sai nan gaba. Don haka ina fatan yadda na shiga harkar nan lafiya na fita lafiya, yadda zan samu ne aure cikin kwanciyar hankali. Daga ƙarshe kyakkyawar jarumar ta ba da shawara ga masu son su shigo harkar fim. Ta ce, "Ni dai shawarar da zan ba su ita ce su shigo da kyakkyawan niyya, shine zai sa su kare mutuncinsu. Kuma su ɗauka faɗakarwa suka zo yi ba wai su zubar da mutuncinsu ba. Domin duk inda mutum ya kare mutuncinsa to kimarsa ba za ta taɓa zubewa ba." Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.